Tun lokacin Shehu Malami Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ina raye, haka ita waye ya fita ya ce hadisan ma ya watsar, daga yau ma ya fita daga sunna. Kuma kaga gashi yana nan a duniyan nan yanzu, yana nan, amma ya zama tsohon banza, tsohon wofi, kuma haka zai mutu inda bai tuba ba. To mutumin da ya ce a watsar da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, yana da sauran wani mutunci ne? Ba shi da sauran wani mutunci. Bai mutunta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, ba za a game mutuncinsa ba. Bayan da wallahi yadda ka san Sheikh Kabiru Gombe in ya hau munbari a dinga kabbara kenan. Kowa inda an fara bacci a wajen wa'azin kasa, wallahi Sheikh Usman Dan Gungu ya hau, shikenan sai ga an farka. Amma daga baya kawai kaga sai yayi fitan gashi a gari abinsa, kuma Allah ya tattara shi, Allah ya wulaƙanta shi. Yana ƙasar nan amma kaman bayana. Akwai Yahaya Masussuka. Wai ina ne Masussuka take ne kam? A nan Bauchi ne fa, Ningi ne fa, dan Ningi ne. Ai da muna social media da mun farke masa laya. Ai kun san akwai ta wajen bura ɗin nan, ta wajen filin Shagari, akwai wasu gari da ake kiransu Salahawa. To ita Masussuka a ta nan wajen area take fa. To su Salahawan nan dama mutane ne masu ɗinka fararen kaya. Su dama tun can suna da wata aƙida wadda ta sha bamban da na mutane. Su Salahawan nan ba, ka tambinin gawa ka ji wanda suka san wajen Masussuka yadda suke. Saboda haka in ya haya Masussuka ya fito da aƙidar ta tsidanci, ta tsiniyanci, ba me ba abun mamaki ba ne, ba abun mamaki ba ne. Allah ta'ala ya sauke. To sannan cewa ana ƙarya a hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba dalili ba ne da za a yi watsi da su ko? Dama mu mun gaya ma cewa a yi addini wa din bi kitabillahi wa sunanul lati atat an rasulillah. Ka yi addini da littafin Allah da kuma hadisan manzon Allah ingantattu. An fahimta? Allah ta'ala ya samu dace. Sannan abu na gaba, me ya kawo dalilai da ya sa har malamai suka ba da ƙoƙari, su Ibnu Zahabi suka ba da ƙoƙari sosai wajen tattara hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Dalili na ɗaya, mas'ala ta siyasa. Kusa an samu siyasa mai zafi tsakanin Abasiyawa da Amawiyawa, haka ne ko ba haka ba? Saboda haka ɗan Banu Umayya wallahi sai ya zo ya ƙera ma hadisi da zai bi goyi bayan jam'iyyarsu ta Banu Umayya da gangan da ganganci, da gangan da ganganci sai ya ƙera hadisi. Shi ma ɗan Banu Abasiyawa shi ma ya ƙera hadisi da gangan da ganganci da zai soki Amawiyawa kuma ya fifita siyasarsu. Kaji dalili na ɗaya kenan. Dalili na biyu, zindiƙai. Zindiƙai daga cikin 'yan ɗariƙu. Haka mutum zai ci tuwo ya ƙoshi, sai ya zo ya ce maka inna Allaha, lalle Allah, lamma khalaqal hurufal hijaiyya, sadda Allah ta'ala ya halicci huruful hijaiyya, sajadatul ba, sai ba'un ta yi sujada da ta'un da sa'un, ba haka suke ba? Sai suka yi sujada, da suka yi sujada, wa waqafatil alif, sai alif kuma ya tsaya ƙeƙawo, sai ya ƙi yi sujada. Kuma sai a nasabta haka da cewa wai annabi da ya faɗa, saboda tsaban zindiƙanci kawai. Ka duba ka ga Abu Nuhu. Abu Nuhu, wannan Ƙur'ani bugun Kano, Ƙur'anin nan bugun kusa da ake faɗa, tun daga yawa, tun daga Bakara har Nasi, surori 114, wallahi Abu Nuhu sai da ya makala cewa in an zo an ja suratul Baqara ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama man qara'a suratul Baqara fa ka'annama, sai da ya bi su tun daga Baqara har Nasi. Sannan kuma yana da sawa'i da suka je suka yi karatun hadisi, sai ana jin wannan hadisi a bakin Abu Nuhu, su kuma ba su taɓa jin wannan hadisi ba. Kama a ce kun yi secondary school ne ko kun yi jami'a ɗaya da mutum, shi ya je ga shi yana ba da wani ilimi wanda kuma tare kuke, kuma ku ba ku ji ba, sai a zo a ce muku an ji wannan hadisai ne a gunsa, kuma ba a san lokacin da wannan malami ya ware shi shi kaɗai ba shi hadisin ba. Da aka zo aka turke shi, sai ya ce wallahi ni dai na ga mutane suna sakaci da karatun Alkur'ani ne, saboda haka na ƙirƙiro wannan hadisai, na zo na me na sassaka don mutane in jawo hankalinsu su zo suna karanta Alkur'ani mai girma. Kaga wannan ba zindiki ba ne?
Wannan ya tada wa malaman hadisi masu damuwa da maganar manzo Allah da kawo masa security, sai ya tada musu hankali cewa in ana so 'yan baya su samu hadisin nan ingantacce, gaskiya sai an kafa masa mai ka'idodi. To kaji ɗalibin Magolaut ɗan Tatsine, kaji dalilin da he bayan shekara 100 tukunna aka fara tattara hadisai. Da ana zaune lafiya ne wallahi. Duk mutumin da ya kiyaye abu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sahabi haka tabi'ai da su zo su kewaye shi, yayi ta kuma gaya musu akan mawdu'i daban-daban da masaloli daban-daban. Saboda haka wannan kadiya da kake kawo ta na matsayin shubha, wato ba daidai bane. Sannan akwai malamai da suke kawo tarihi da wa'azi, sai mutum kawai ya kera hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Misali 'yan ɗariƙu da mutum zai ce maka man ƙala la ilaha illallah, aji sai an yi wani tafkimi tukunna. Man ƙala la ilaha illallah, wanda ya ce la ilaha illallah, khalaqallahu min kulli kalima, Allah zai halitta daga kowace kalma tsairan, zai halicci tsuntsu. Idan ya halicci tsuntsu, min qaruhu min zahabin, bakin tsuntsun zai zama an kera shi ne da me? Da zinare. Wareshuhu min marjan, sannan kuma gashin wannan tsuntsu da murjani ne, in ka faɗi la ilaha illallah. Amma fa da aka zo aka yi ƙurel, sai zo kawai ya ce masa ni kawai ina so ne in faɗi falalan la ilaha illallah, amma tsakani da Allah ba annabi ne ya faɗi wannan hadisi ba. Ce to manzo Allah ya ce man kazaba alayhi muta'ammidan, sai ce ah, ni ai gairu muta'ammid ne, ai ni ba da gangan bane, ni dan in shigo da mutane ne su riƙa karanta la ilaha illallah. Ai manzo Allah ya ce muta'ammidan, man kazaba alayhi muta'ammidan, ni kuma gairu muta'ammid ne, ni ba da gangan bane, ni ai manufata shine in jawo mutane su riƙa la ilaha illallah. Kaga wannan ai dole malaman hadisi hankalin su ya tashi. To saboda kaji yana daga cikin wa'annan dalilai da sai a wannan lokaci aka me aka tattara hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama saboda.